Ina yabo a gare ka, Sarki Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, Annabinmu Muhammad, da alayensa da sahabbansa baki ɗaya, da duk waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har izuwa ranar ƙarshe. ‘Yan uwa masu daraja, a yanzu ina tafe da wani tunatarwa ne da ɗan uwa ya yi akan wani al'amari wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da wata al'umma akan wannan ɗabi'a. Muna ba da haƙuri idan kalamai da aka yi amfani da su ba su yi ma wasu daɗi ba. ‘Yan uwa masu albarka, wannan tunatarwa yana da kyau kowane mutum ya tsaya ya ji ta domin muhimmancin da take cikinta. Idan mace ce ko namiji, ka tsaya ka saurara. Tabbas wannan bawan Allah ya yi tunatarwa mai ratsa zuciya. Ya yi tunatarwa wadda za mu iya cewa idan kunne ya ji, to dukkan gangan jiki ya tsira. Idan kuwa kunne bai ji ba, to dukkan gangan jiki har da ƙashin jiki sun shiga uku. Allah ya tsare mu. Kamar yadda muka sani, al'amarin luwaɗi ya yi yawa a wannan zamani. Wanda baka zaton na luwaɗi sai ka gana yi, saboda al'amari ne na saɓon Allah da suke yin shi a ɓoye. Allah muke roƙo ya tsare mana imaninmu. Malam ya faɗi waɗannan illoli da abubuwa da wasu suke amfani da iyalansu ta baya. Ya faɗi al'amura waɗanda suke faruwa da dubura a lokacin da aka lalata ta da irin wannan ɗabi'a ta luwaɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin da na tsaya nake sauraron wannan abu, ko kuma wannan ankararwa da tunatarwa da tsawatarwa da wannan bawan Allah ya yi, sai da na zubar da ƙwalla. Kasantuwar wasu ba su da wata ɗabi'ar da ya wuce wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ka, ya ce ga yadda za ka yi rayuwa, kai kuma ka ga bai maka ba, ka ƙirƙiri taka saboda tsafe-tsafe da son zuciya. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu bokayensu ne da 'yan tsubbinsu suke ba su umarni da su aikata irin haka. Wasu neman duniya ne da abin duniya yake sa su su aikata irin wannan laifi. Wasu neman abin duniya, kamar yadda yake shahara a yanzu, akan ba ma wasu waya, wasu a saya musu mota, wasu a musu babban kyauta, wasu su yi wani abu wadda yake wai ba za ka samu kuɗi ba a tunaninsu sai ka saba wa Allah saboda gaggawa. Sun manta da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine mai azurta bayinsa. Kuma tabbas wallahi babu wata rai da za ta rayu ta mutu ba face ta gama cin rabanta. Babu wani ɗan adam a ban ƙasan nan face Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada masa arzikinsa wadda zai ci tun daga ranar da aka halicce ta kuma zuwa ranar da za ta mutu. Muna sane da hadisin nan na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ambata mana yadda ake halittan ɗan adam, har ya gangaro zuwa inda yake cewa za a umarci mala'ika ya hura masa rai, ya rubuta masa arzikinsa da kuma abin da zai yi na aiki da ajalinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya bayyana mana wannan. Amma wasu al'umma saboda taurin kai da neman duniya yakan sa su aikata irin wannan bala'i da mummunan ɗabi'a. To gashi dai wannan likita ne, ɗaya daga cikin masana ne, kuma ya yi iya ƙoƙari wajen binciken masana wadda ya gano illolin da wannan aiki na luwaɗi yake haifarwa. Idan mun kira luwaɗi, in dai mutum ko da mace ya yi luwaɗi ko da namiji ya yi luwaɗi, luwaɗi ita sunanta luwaɗi. Wasu da matansu suke irin wannan bala'i saboda mai tsafi ya ba su umarni. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallo da sauraro, yana da kyau idan yanzu ne ka ci karo da wannan bidiyo, ka tsaya ka saurare shi daga farkonsa har zuwa ƙarshen shi, domin samun fa'ida na cikin wannan tunatarwa da kuma samun alfanu da yadda za ka ɗauka kai ma ka ƙara harba shi kunnen wanda ma bai ji wannan saƙo ba. Allah muke roƙo ya tsare mu da sharrin luwaɗi da kuma sharrin masu luwaɗi. Ashe al'amarin babban bala'i ne, wadda a cikin bayanansa ya bayyana ma yadda wasu masu HIV suke ƙara yaɗa irin wannan al'amari. Ko da baka da fahimta, idan ka saurari wannan bawan Allah za ka ji cikakken yadda ya yi bayanan da kuma yadda ya kawo abin a zamanance da illolin da suke ciki da kuma alfanun da mutum zai samu idan ya guje shi a nan duniyarsa da lahirarsa a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Duk manufarmu shine mu gudu tare, mu tsira tare, mu haɗu da Allah lami lafiya. Masu kallo da sauraro, wannan bidiyo yana da tsawon minti 7 ne zuwa minti 9.
Wadda wannan bawan Allah ya yi cikakken bayani akan me ake nufi da luwaɗin, da kuma illolin da ke cikin luwaɗin, da kuma matsalolin da dubura takan samu bayan an yi luwaɗi da ita. Da yawansu ma sukan kai ma ba sa iya riƙe bayan gari. Idan mutum ya riƙe luwaɗi, ya yi ta luwaɗi, ko mace ko namiji da ake yin luwaɗi da ita, sukan kai matakin da ma duburan ba ta riƙe bayan gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya bayyana daga cikin illolin da ake samu, wannan dubura takan samu cututtuka da matsaloli mai tarin yawa, wadda Allah Maɗaukakin Sarki dama ya hana mu zuwa ga irin wannan aiki, wadda har aka halakar da al'umma a kansa. Ya bayyana wasu kalmomi cikin hikima da dabarbaru na isar da saƙo yadda hankalinka zai kama wajen illar da take cikin yin luwaɗi da mata, luwaɗi da namiji da namiji, ko namiji da mace ya bi iyalinsa ta baya. Allah ya kawo mana ƙarshen irin wannan lamari. Allah kuma ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya haɗa mu da alkhairi gaba ɗaya. Ga cikakken bayanin da ya yi akan wannan ƙadiyya da na yi wannan ƙarin haske don mu ji mu amfana. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare.
Ina son mu yi magana da ku akan wato wani business da yake wato kewayawa a cikin matasa da 'yan mata a wannan zamanin. Wato shine business ɗin anal sex. Ga wanda bai san me anal sex ba, anal sex shine a nemi mutum ta duburarsa, wato ta bayansa kenan. Now, me yasa nake son mu tattauna wannan business din? Ina son mu tattauna wannan business din saboda yana da kyau kowane business da mutum yake yi ya san haɗuran da ke cikin wannan business din, ko kuma mu ce risk, ko ba haka ba? So ina son mu tattauna risk na wannan harka da ta shigo mana yanzu, take nema ta yawaita a cikin al'umma. Na san da yawa daga cikin ku kun san cewa yanzu hanya mafi sauƙi da mace za ta mallaki mota ko ta mallaki waya ko kuma ta samu gida ko ta samu kuɗi ko ta tafi Saudiya ko ta tafi Dubai ta shopping shine idan ta je aka sadu da ita ta bayanta. Haka nan for very long time hanya ce da maza suke amfani da ita su ma gurin azurta kawunansu. Duk wanda yadda aka sadu da shi ta baya yana samun kuɗi. Kuma idan kun lura, yanzu abin da yake faruwa shine yanzu gaba ya daina ƙawatar da mutane. Yanzu an daina ma neman mata ta gaba, gaba ya daina ƙawatarwa. Wanda suke neman gaba yanzu ba su da yawa. Yanzu masu neman bayan mata sun fi yawa a cikin duniyar nan. Kusan abin da zan iya cewa kenan. Ina yi kuskure, Allah ya yafe min. Amma yana da kyau duk abin da kake na business ya kamata ka san risk ɗinsa. Kuma da yawa daga cikin ku na san ba ku san risk ɗin abin da kuke ba. Na yi bincike sosai kafin ne wannan bidiyo ɗin. Na tattauna da masana a cikin wannan fannin, kuma ga abin da na fahimta dangane da mu'amala da mace ko namiji ta baya. Na farko shine akwai abin da muke kira tear. Wato ita dubura, yanda Allah ya halicce ta shine Allah bai yi dubura dan a sadu ta cikinta ba. Ya kaddara cewa ƙofa ce wadda za ta ringa fitar da abu idan lokacin fitarsa yayi. So a duk lokacin da mutum ya ƙoƙarin ya sadu da wata halitta ta cikin dubura, abin da yake faruwa shine yana causing friction. Wannan friction din yana creating tear, ƙanana ƙananan tear, wato kamar ka ce karcewa ko yagewa a jikin wannan ƙofar ko a cikin wannan hanyar. A dalilin haka, abu mafi sauƙi da zai iya shiga jikin ɗan adam a wannan lokacin shine cuta, saboda ita cuta tana buƙatar ƙofar jini ne. Duk inda jini yake, cuta tana zama a gurin. Saboda me? Saboda guri ya buɗe, ƙofa ta buɗe mata. Da haka idan mutum yana da cututtuka irin na sexually transmitted diseases ɗin nan, ko yana da HIV, ko yana da wata cuta da take da alaƙa da cutar jini, hanya mafi sauƙi da mutum zai ɗauka shine ta wannan hanyar. Wannan shine risk number one. Risk number two shine ita dubura Allah ya yi ta ne tana da wasu jijiyoyi a cikinta. Wannan jijiyoyin su ne suke talewa ko su buɗe a duk lokacin da abu zai fita ta cikinta. Na wannan jijiyoyin, sakamakon shige da fice da ake yi ta irin yadda Allah ya haramta ko kuma ta yadda Allah ba haka ya tsara ba, sai ya zamto cewa wannan shige da ficen yana sawa jijiyoyin da ke gurin tun suna iya riƙe wato gurin ya zauna lafiya, gurin zai daina riƙuwa, ta yadda idan misali yanzu mutum yana jin bahaya, to mutum za a kai matakin da bahayan ma zai daina zama a jikinsa. Da ka ji kawai bahaya, kawai bahaya zai fara fitowa. Kamar yadda yanzu muke gani wasu sai dai a dinga sa musu pampers. Kun san akwai pampers na manya, to wasu sai dai a dinga sa musu pampers. Saboda me?
Duburarsu da ba za ta iya riƙe ba haya ba. Da sun ji ba haya kawai zai fara fitowa ne, zai fara staining ɗinsu, yana ɓata musu jikinsu. Wannan ta sanya za ku ga yawancin wanda suka daɗe suna yin harkar ba sa iya riƙe wato ba haya. Sannan abu na uku da yake haifarwa shine akwai wasu irin ƙwayoyin cututtuka da suke developing a cikin gurin, wanda zai sa gurin ya ringa wari ko ya ringa developing wato tsutsotsi ko wani abu, wanda wasu daga cikinsu idan ba a kula da gurin ba, sai kaga cewa gurin yana fitar da mugunya ta ruwa ko wani abu makamancin wannan. Irin wannan zamu iya cewa kusan ya je critical kenan. So don haka abinda masana suke kallo shine duk wanda ake yin anal sex da shi, to wannan ƙofar ta dubura idan ta daɗe ana yin anal sex da ita ko an daɗe ana shiganta, to a shekara 3 shikenan ta tashi daga aiki, mutum sai dai ya koma ya je zauna. To ni abin da nake mamaki shine wani irin business ne mutum zai shiga irin wannan, wanda za ka yi business ɗin da za ka yi shekara 3 ko 4 a rayuwarka, shikenan ka tashi aiki. Wallahi har ya fi maka ma, astaghfirullah, ba muna promoting bane ba, but amma har ya fi man mutum ma ya aikata zina, domin ita wannan ƙofar daman Allah ya yi ta ne domin ai wannan mu'amalar ta cikinta. An fahimce ni? So don haka shiga ta baya ba wani abu yake haddasa ba illa yana rage maka wato lifespan ɗinka ne a cikin wannan market ɗin. Tunda mutane sun mai da harkar nan business, to mu kalle shi ɗin mu ma a matsayin business. Sannan kuma babban musibar da muke kallo, idan muka ɗauki abin ta fuskan malamai, za mu iya cewa malamai suke cewa yana ɗaya daga cikin wato laifuffuka da idan ana aikatawa al'arshin Ubangiji yake girgiza saboda fushin da Allah yake yi, saboda wato azaba da Allah yake saukarwa a lokacin da ake wannan abin. Wasu malaman ma suke faɗa, suke cewa da za ka ɗauki kwai ka ajiye shi a ƙarƙashin ƙasa ka binne shi, a zo a yi luwaɗi ko a nemi mutum ta bayansa, ta duburarsa a wannan gurin, aka ce da za ka buɗe ƙasar za ka tarar cewa wannan ƙwan ya dahu saboda tsabar azaba da wato fitina da take faruwa a wannan lokacin. Sannan kuma unfortunately yanzu wannan fitinar tana nema ta zame mana ruwan dare a cikin al'umma. Muna nema mu koma al'umma Annabi Luɗu, al'ummar da Allah ya halaka a dalilin suna bin junansu, mace ta bi mace, namiji ya bi namiji, tsakani da Allah. To sannan kuma yanzu gashi ya ma zama fitina, sai kaga mutum ya yi aure wai ya shekara guda bai nemi matarsa ba, saboda ta baya yake son neme ta, ita kuma ta ki yadda. In aka yi rashin dace wata za ta yadda, sai a yi ta yi. To ina jan hankalinku ku masu irin wannan sana'ar, ku sani idan kun daɗe kuna wannan harkar, wallahi maximum shekara 3. Kun daɗe kuna wannan harkar kenan shekara 3. Sannan kuma akwai wani risk da ban faɗa ba wanda zan faɗe shi yanzu. Ko kun san cewa yanzu akwai mutanen da suke tsafi ko suke amfani da wannan hanyar gurin cimma wata manufa ta tsafe-tsafen su, wanda akwai cases da dama da suka nuna cewa an nemi mata ta duburarsu sun mutu, ko an neme su ta duburarsu sun samu wani abu da yake da alaka da tsafi? Kuma wannan ba wani abu ne ba sabo, mutane da yawa kowa ya san wannan harkar tsafe-tsafen nan tana da alaka da harkar bin maza, harkar luwaɗi, harkar neman mace ta ƙofar da Allah ya haramta. Mun samu wani case a Katsina na wani bawan Allah da yake neman ‘yarsa ta cikinsa ta duburarta. Aka ce menene dalilin da isa da aka kama shi, ya ce wallahi dodon da suke matsafi abin da yake so kenan. Don haka yana da kyau ki sani cewa duk wanda kika ga yana biyan maƙudan kuɗi don ya sadu da ke ta duburarki, to ki tunani, ki tunani, ki tunani. Me a dubura? Gidan kashi, gidan ɗoyi, gidan najasa. Wai a sadu da ke a baki miliyoyi, kwakwalwarki bata gaya miki cewa akwai wani abu a ɓoye ba da ke baki sani ba? Da yawa daga cikin ku kun je kun shiga cikin tsafi ba tare da kun sani ba, an yi sacrificing ɗinku, watakila ma bai fi ki dan daɗe a duniya na ɗan shekaru ba, shikenan rayuwarki ta ƙare, sun cuce ki, sun gama da ke. So don haka ni dai ina kira ga al'umman mu, wannan sabuwar fitina ta shiga, ba za mu ce wa 'yan Hizba ko mu kira wani mu ce je ka dinga bin mutane ka hana su wannan abar ba. Wallahi babu wanda zaka iya hanawa. Duk wanda ya tashi daga Kano ko kuma daga Kaduna ko daga Abuja ko daga Port Harcourt ya tafi wani gari dan ya je a yi amfani da shi ta dubararsa, ba za ka sani ba, ba za ka iya hana shi ba. In ya aikata ba ka sani ba, me yake yi in ya buya ba ka sani ba. Sai dai mu ce kawai al'umma kuna samu a cikin musiba da fitina. Domin me? Al'ummar da ake luwaɗi a cikinta, al'ummar da luwaɗi ya zama ruwan dare a cikinta, wallahi tallahi wannan al'ummar a barka tausaya mata ce, wannan al'ummar a barkai mata kuka ne.
Wallahi muna cikin fitina, muna cikin musiba. Wasu mu saboda son abun duniya, saboda son kuɗi, saboda ƙarya, saboda ƙifaɗi, ba za ku fita ku je ku sha wahala ku samu kuɗi yadda kowa yake samu ta hanyar Allah ba. Kun gwammace ku nemi shortcut, ku nemi shortcut, ku sa kanku a cikin masifa. Wallahi tallahi, the rate at which HIV take spreading yanzu a cikin al'umma, wallahi tallahi mutane ba su sani ba. Mutanen da suke da HIV nan kuma they look very healthy, ba za ka taɓa sanin cewa suna da wannan cutar ba, kuma ba abin da suke sai zuba wa mutane wannan abu a jikinsu, musamman maza daga cikinsu. Ba sa iya haƙuri, ba sa iya kau da kansu. Duk sanda suka samu dama ko opportunity, wallahi sai sun watsa wa mutane wannan cutar. So don haka ina kira gare mu da mu yi hankali, mu kula, kowa ya nemi arziki ta hanyar Allah. Wannan shine nasiha ta a gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wannan al'amari da dakta ya tattauna a kansa, ya kuma ankarar, ya faɗakar, ya ja kunne a kan shi, al'amari ne wadda yake faruwa tabbas a yankunanmu da cikin jama'armu. Domin a yanzu baya ga 'yan mata, baya ga samari, irin wannan mummunan ɗabi'a ta luwaɗi domin neman abin duniya. Wasu akan yi luwaɗi da su domin neman abin da ya shafi waya, wasu kuma sukan yi ne don karɓan abin da ya shafi dukiya, wasu kuwa sukan yi shi ne domin neman suna, wasu kuma suna luwaɗi ne domin neman arziki saboda tsoron talauci. Wasu da iyalansu suke yi, wasu kuma su ɗin 'yan mata ne amma kuma ake yin irin wannan ɗabi'a da su. Muna da misalsalu da dama wadda nan gurin ba waje ne da za mu ambaci sunaye ko kuma mu ce wane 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 kaza ba. Tabbas wannan al'amari ya zamo ruwan dare wadda ya ratsa ko'ina, wadda idan ban manta ba, idan kuna sauraron wa'azuzzuka daga cikin wasu malamai, suna bayyanawa irin wannan luwaɗi akwai waɗanda suke fitattu ne da kuma manya waɗanda suke da irin wannan mummunan ɗabi'a. Allah muke roƙo ya kawo mana ƙarshen irin wannan. A yankunan da muke rayuwa ta nan mu ma akwai matasa da suka shafi illan wannan abu ya shafe su. Akwai guda ɗaya namiji ne, ɗaya kuwa mace ce wadda ya faru da ita baya ga malamarta ta ga tana zama wani irin zama wadda malaman take da ayar tambaya akan wannan zama. Nan take ta tambaye ta, nan take ta je ta buɗe ta ga tsutsotsi ne suke fita a jikinta. Ta yi sallallami, ta salati, ta gode wa Ubangiji. Ta tambaye ta, nan take ta fara gaya mata gaskiyan abin da yake faruwa da ita, domin abu ne wadda take jin nauyi ta bayyana shi domin gudun jin kunya. Nan take kuma aka yi mata magani. An ambaci wannan abu ne fito fili domin ya zamo darasi ga waɗanda suke da zato ko kuma suke son irin wannan ɗabi'a. Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen irin wannan mummunan ɗabi'a da take yawaita a cikin al'ummarmu. Wannan yaro kuwa namiji, shi ɗabi'ar da ya ɗauka shine shi kuma yakan yi shiga ne irin na mata, yakan yi wanka, ya sa zani, ya sa kaya irin shiga irin ta mata, kuma ya fita. Idan ya fita ya je ya yi harkokinsa ya dawo, wadda shi ma akwai zato mai ƙarfi a kan shi, wadda ta kai ma aka dinga dai zargi dai wadda baka da tabbas, wadda ya jawo har aka yi bincike, kuma Allah ta'ala ya jarabce shi da ciwo. Bayan ya samu jarabawan ciwo, an yi ƙoƙarin a nema masa magani, kuma abu dai ya gagara. Shi ma dai abu sai da ya kai zuwa ga ajalinsa. Kaga kenan abinda dakta ya faɗa tabbas yana faruwa, kuma irin wannan al'amari yana yawo a tsakaninmu don neman dukiya. To manufarmu dai da irin tura irin wannan saƙonni shine don a ji kuma a yi aiki da shi, a guji irin wannan mummunan ɗabi'a, domin gudu tare a tsira tare gaba ɗaya. Ba muna magana ne a shari'ance ko kuma mu ba da hukunci ba, ba ma shiga gonan malamai, domin mu ɗin ba malamai ba ne. Allah muke roƙo ya datar da mu. Wannan shine ƙarshen wannan saƙo. Allah ta'ala ya tsare mana imaninmu da ayyukanmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum.